Masu kallo, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin namu na Kwankwasiya Matakin Nasara. Kwankwasiya Matakin Nasara shiri ne da muka saba tattaunawa musamman akan siyasar jihar Kano, Najeriya da ma nahiyar Afirka baki ɗaya. A cikin shirin namu na yau muna tare da wani babban bako, jigo a tafiyar jam'iyyar PDP Kwankwasiya, ba wani ba ne illa Honorable Hamisu Sa'adu Dogon Nama. Honorable, kana ɗaya daga cikin mutane waɗanda suka yi gwagwarmaya, musamman ba da gudunmawa wajen zaɓukan gwamnan jihar Edo da kuma na jihar Ondo, musamman irin gudunmawar da Kwankwasiya ta bayar. Ranka ya daɗe, za mu so mu ji yadda aka haihu a ragaya, musamman dangane da nasarar da aka samu a Edo da kuma halin da ya kasance a jihar Ondo.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Babu shakka, Abdullahi, wannan kamar da ka faɗa, ni kasancewa ni da suna dai Hamisu Dogon Nama, coordinator na Kwankwasiya na Kano Central, kuma alhamdulillah ɗaya daga cikin kwantan kwamiti na shi jagora a matakin ƙasa gaba ɗaya. So ina kula da jihar Nasarawa ne, amma dai a matsayin dole yake tafiya ta Kwankwasiya a matsayin gurin shi oga, a kodayaushe, at any time za a iya cewa zo ka tafi kai aiki a guri kaza. Alhamdulillah, ina ɗaya daga cikin waɗanda na tafi as advance party, ma'ana wanda na tafi a kafin zuwan shi oga, kamar yadda aka shirya jihar Edo aka fara gudanar da zaɓe. Kusan na je jihar Edo kusan da kwana ya kai kamar da kwana 7 ko 8, sannan oga ya same ni a can. Alhamdulillah, idan muka kalli yanayin abubuwan gaba ɗaya a cikin harkar da aka yi, wallahi nasara muka samu gagaruma a cikin ta. Farko dai shine aim ɗin, wato manufar da ta sa aka tafi. Farko dai Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wato mutum ne wanda yake kulliyomin abin da ya sa a gaba, to fatan wannan abin yake ga wannan abin ya samu nasara. Ba kawai nasarar kansa yake kalla ba, a'a, nasarar al'umma gaba ɗaya da kuma duk cikin inda ya samu kansa a cikin rayuwa. Misali, tunda harkar zaɓe muka je, harka ce ta jam'iyyar PDP, ya kalli cewar lallai ya kamata ya je ya ba wa jam'iyyar PDP gudunmawa a matsayin jam'iyyarsa. Kuma sannan na biyu, ya kamata ya je ya ba wa al'umma mutanensa, musamman 'yan arewacin Najeriya mazauna irin waɗannan jihohi na kudancin Najeriya, wanda a haka kawai sakin yakan je ya kalli rayuwarsu, ya bibiyi rayuwarsu, idan wani abu ya taso na ainihin jin daɗi taya su murna. Akasin wannan ya zo je ya jajanta musu, na jaje ne, na taimako ne, zai taimake su.
Honorable, kana ɗaya daga cikin 'yan kwamitin da suka jagoranci tallafawa gwamnan jihar Edo wanda ya samu nasara a zaɓen da ya gabata. Shin ta yaya aka yi kuka ba da irin wannan gudunmawa?
To, alhamdulillahi, akwai nasarori da yawa waɗanda suke tattare da wannan gudunmawa da 'yan arewa suka ba wa wannan gwamna. Farko dai ya gani a zahiri wace irin rawa suka taka masa. Sannan na biyu, duk wanda ya tashi ya bar yankinsa ya tafi wani guri a matsayin bako, to za ka ga yana gamuwa da wasu aloli da dama, abin da shafi sha'anin harkar iliminsa ko ilimin 'ya'yansa. Kai wani lokacin gurin da kake neman abinci kaɗan za a zo a ce da kai kawai ka tashi, ko a zo a yi maka wasu abubuwan da na nuna maka kai baka da wani yanci, ko kuwa kowane irin lokaci za a yi maka abin da aka dama. To farko dai Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, wannan zuwa nasa kafin ranar zaɓe mun yi taruka, baya ga taruka duk da muka yi da su 'yan arewa, sannan ya shirya taro, abin da ke kira town hall. An kirawo dukkanin shugabanni, stakeholders na mutanen arewa, da shugabanni da sarakuna da limamai da kuma shugabannin unit unit na kasuwanci na wannan. Sannan kirawo gwamna. Gwamna a lokacin ya sun za su tafi wani gari abin itaso deputy ɗinsa iso i zauna. Kusa ce to zuwa ne ina magana da mutanenmu, amma ga larure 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 irin nasu, amma sun mana alkawarin za su zaɓe mu. Ku kuma matsayin ku na gwamnati ce, ni ba ni zan zo in gudanar da gwamnan jihar Edo, balantana ce zan iya ɗaukan musu alkawari. Ku ne za ku gudanar da wannan gwamnati. Don haka ga larure larurensu, aka rubuta waɗannan larure larure da kuma matsayin abubuwan da gudunmawar da za su yi da abin da suke so gwamnati ta taimake su ta ba su kulawa. Nan take gwamna, deputy governor on behalf of governor ya tashi ya alkawarin in Allah ya da waɗannan dukkanin abubuwa za a gudana. Wannan Nasara ce wanda da can sai dai kawai alaƙa ta daban-daban, amma wannan wata gada ce wadda Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya samar da ita a tsakaninsu. Sannan baya da aka zo aka yi nasarar zaɓen nan kuma, sannan a baya akwai wato saɓani tsakanin ainihin su kansu mutanen namu. Kaga ana rigima kan shugabancin kasuwa, ana ganin wa'annan kasuwa an karɓe ta daga gurin wannan koko an ba wannan. Duk Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso duk izo ce duk ku cire waɗannan abubuwa, ku zo mu haɗu, ku ɗauki kanku a matsayin wani abu ne ku dunkulallu, wani abu guda ɗaya. Idan kuna da rarrabuwar kai, gwamnati ba su samu damar ta kalle ku kallo na gaba ɗayan taimakon da ya kamata taimako ba. Aka yi nasarar wannan abin kafin a zo ranar zaɓen nan, sai da dukkanin mutanen mu na arewa suka haɗe kan suka yadda za su haɗu, za su yi abu a dunkule. Wannan a gurin 'yan arewa nasara ce ba ƙanƙanuwa ba. Da ba su da damar da za su yi dangantaka direct da gwamna ko da gwamnati ko da wani abu da sauransu. Wannan abubuwan da aka yi ya sanya kai tsaye iza mana suna da channel da za su haɗu da gwamnati su wani abu. Sannan kuma daga cikin abubuwan da kusan ya fi kowanne daɗi da tasiri shine irin nasarar da 'yan arewa suke nema har ta fara samuwa. Don zuwa yanzu na kaga dai ragowar ƙarasa lokacin gwamna yake na ƙarasa lokacinsa, ba a rantsar da shi a farkon shi wannan zaɓen ma da aka yi masa ba. Amma daga jihar Edo ɗin nan, a kusan satekunan da suka wuce, kullum waya muke samu cewar don Allah dan Annabi a isar musu da godiyarsu gurin jagora Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, a gode masa. Yau ga shi daga baya, daga yin zaɓe, daga baya ga nasarar da aka samu ɗin nan, yau ga gwamnati ta turo an shigo kasuwanninsu, ana yi musu borehole borehole don a wadata su da ruwa, domin duk gurare ne waɗanda suke da buƙatar irin wannan abubuwa. An samar da hanya, an zo an karce hanya, an gyara ta inda za a iya shiga cikin kasuwanninsu a yi harkoki cikin kwanciyar hankali. Sannan an zo an samar da makarantun da 'ya'yayensu za su yi karatu, 'ya'yayen Fulani waɗanda galiba abin da aka shina kawai su fita su yi kiwo ne, su yi abubuwar sansu, amma an samar. A yau kwana 2 nan da suka wuce, ɗaya daga cikin shugabannin ainihin al'ummomin gurin ya kira ni yake cewa an kawo musu set na kujeru. Ya faɗa min adadin, suna jin sun kai ko guda 60 da nawa ne, ce yanzu kuma an sake kawo wasu.
Honorable, kana nufin cewa ba uwar jam'iyya ta ƙasa ce ta tura shi ba, shine ya tura kansa a raɗin kansa kenan, Sanata Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya je ba da gudunmawa ga wannan zaɓe na jihar Edo?
Alhamdulillah, duka biyun ya faru. Farko dai a jam'iyya ta ƙasa ta saka shi a cikin 'yan kwamitin yaƙin neman zaɓe na ita wannan jiha ta Edo. Kaga akwai maganar jam'iyya ta sa shi a cikin wannan tsarin. Amma abin da yake shine kuma, sannan kuma ya yi gudunmawa a karan kan, domin an saka a cikin kwamiti shi, in an je an kaddamar da ku, abubuwan da aka umarce ku, in kuka iya wannan, shikenan kun serving din ainihin dalilan da suka sanya aka sa ku a ciki. To amma shi ta inda na ce maka ya shigar da gudunmawarsa ta kishinsa shine, farko dai shi the only person, shine kaɗai mutumin da ya tashi wani team nasa, ya tura su as advance party a tafi tun kafin ma shi ya zo jihar. A tafi a je, ya kuma ba da instruction ɗin, ya ba da umarnin ga irin abubuwan da yake so in an je a yi. Ni sai ni da ɗin da muka tafi a matsayin ainihin wani advance party na wannan tafiya. Kuma na gaya maka, akalla na kwana ya kai 8, kuma bisa umarninsa shi ne ice in tafi, kuma duk shi tsarin da zan tafi wannan guri, kuma shi tsara ko me za a yi in an je garin nan, shi ce ga mutanen da zan je. Kuma sannan ya taɓa mutanensa na musamman waɗanda suke a cikin wurin, cewar sannan na zo mu haɗu tare da ni da su mu yi aiki kafin shi kuma ya zo ya wannan aiki. Kaga wannan duk ba wajen mai ta ce kawai an sa shi a kwamitin ne yaƙi neman zaɓe ne, amma ba ce yi kaza, yi kaza, yi kaza, ko ai ba shi kaɗai aka sa a cikin kwamiti ɗin ba, amma shi kuma ya tsara wa kansa wannan. Sannan ya je bayan da aka je aka ƙaddamar da kwamitin, sannan kuma ya je ya zauna a cikin wannan jiha kusan kwanansa 5 a wannan jiha, baya ga aikin da mu muka yi na wannan tsawon kwanakin, sannan shi kuma ya zo ya ɗora a kan irin waɗannan abubuwan. In dai ɗan arewa ne kai kake a wannan gurin, shi da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya sa muka je muka dinga tuntuɓar su, ya ce kuma mu aje maganar jam'iyya, mi magana kowace jam'iyya kake, in dai ɗan arewa ne kai, a je a yi magana da kai, a ce in ji shi.
Wani ikon Allah, wato irin girma da daraja da injiniya da Allah ya ba wa Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, duk mutanen da muka je muka yi magana da su, kowace jam'iyya mutum yake, na yi magana da 'yan jam'iyyar da suke su ne na gwamnati din, wanda suke abin nan a matsayin ƙasa gaba da idan, amma wallahi mun magana suka ce wallahi in dai Kwankwaso ne zai yi magana a kansu, za su bar kowane abu zo su bi umarninsa, domin sun san a dai su yanzu a raye ba su ga wani mutum ɗaya tak da su ɗauka suna a matsayin uba a gurinsu, jagora a gurinsu ba, wanda yake bibiyar rayuwarsu kamar sa ba. Da haka babu yadda za a yi zo da wani abubuwa da zai magana akan su ki sauraron abu, saboda sun tabbatar alkhairi ne a cikin wani abubuwa. Tunda muna magana ne akan jihar Edo, haka duk muka haɗa kan mutanen nan. Kuma wani ikon Allah, ƙuri'ar 'yan arewan nan idan ka ce ita ce ta yanke wato waye ya zama gwamnan jihar Edo, ba ka yi kuskure ba, domin an samu bambancin ƙuri'a na kimanin 80,000 da wani abu. Aƙalla akwai ɗan arewa a cikin jihar Edo aƙalla ba ƙasa da mutum 100,000 ba. To saba mutum 50,000 ne. An ba da bambancin ƙuri'a 85,000 da 'yan kai. Idan ka zo ka ce ƙuri'un nan ta 'yan arewa mu 50,000 nan, idan ka ɗebe ta daga cikin nasarar da jam'iyyar PDP ta samu, kaga PDP ta ba da bambancin 35,000. Kana ɗorawa ita jam'iyyar ɗaya, jam'iyyar ita APC, kana ɗora mata, kaga za ka da PDP kuma da wajen ƙuri'a 15,000. Saboda haka wannan ƙuri'u da haɗa kan mutane da aka ko mutanen nan, alhamdulillah, suka karɓi wannan tsarin, suka yi ɗauki ƙudurin ko babu komai za su fidda da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso kunya da nauyin da ya ɗauka ko jam'iyya ta ɗora masa na izo yake, dan an san zai yi wani aikin, akwai buƙatar aikinsa a wannan wurin. Alhamdulillahi, muka yi zaɓe dai cin nasara, aka samu gagarumar nasara. 'Yan arewa suka ba da haɗin kai, suka zaɓi jam'iyyar PDP, kuma jam'iyyar PDP ta yi nasara a wannan zaɓen. Kuma babu shakka shi kansa gwamnan da kansa ya yarda cewar babu shakka Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo ya taka wata rawar da dukkanin ko ba wanda taka masa irin wannan rawar da ya taka a jihar Edo, wanda ya kai irin kusa da abu wacce ma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya taka. Sannan kuma a ƙarshen tambayar ka can gurin cewar na a karan kankin kansa, baya ga tura jam'iyya, har wallafa isa aka yi ta waƙa, wadda wannan waƙar ta tasirantu a cikin jihar Edo, domin sai da ta kai ta kawo kafin ranar zaɓen nan, kai ka ce wannan waƙar Tijjani Gandu, ka ce ɗan wannan jihar ne, ko ina da an ganka abin da ake faɗa kenan. Sannan kuma ta haɗa kan al'ummar Najeriya, mutanenmu, ta ƙara haɗa zumunci tsakaninsu da 'yan asalin wannan jihar, domin suna ganin cewar ga Injiniyan Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo ya haɗa kan al'ummar arewa, za zo su zaɓi abin da shi ne ci gaban rayuwarsu. Wannan akwai nasarori da yawa wanda in za ka ɗauka kowanne kana warewa, an nasara kaza, an nasara kaza, wallahi akwai su da. Wannan shi ne sanya ita kanta jam'iyya, baya ga ainihin gode masa ta abin, har rubutaccen takarda ta rubuta masa akan ta yaba ta.
Honorable, gashi an yi zaɓe kuma an samu nasara. Shin wani irin alfanu kake ganin mutanen arewa za su samu da wannan nasara da aka samu, musamman daga gwamnatin jihar Edo?
To, alhamdulillahi, akwai nasarori da yawa waɗanda suke tattare da wannan gudunmawa da 'yan arewa suka ba wa wannan gwamna. Farko dai ya gani a zahiri wace irin rawa suka taka masa. Sannan na biyu, duk wanda ya tashi ya bar yankinsa ya tafi wani guri a matsayin bako, to za ka ga yana gamuwa da wasu aloli da dama, abin da shafi sha'anin harkar iliminsa ko ilimin 'ya'yansa. Kai wani lokacin gurin da kake neman abinci kaɗan za a zo a ce da kai kawai ka tashi, ko a zo a yi maka wasu abubuwan da na nuna maka kai baka da wani yanci, ko kuwa kowane irin lokaci za a yi maka abin da aka dama. To farko dai Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, wannan zuwa nasa kafin ranar zaɓe mun yi taruka, baya ga taruka duk da muka yi da su 'yan arewa, sannan ya shirya taro, abin da ke town hall. An kirawo dukkanin shugabanni, stakeholders na mutanen arewa, da shugabanni da sarakuna da limamai da kuma shugabannin unit unit na kasuwanci na wannan. Sannan kirawo gwamna. Gwamna a lokacin Ya sun za su tafi wani gari abu nan, itaso deputy ɗinsa iso i zauna. Kwankwaso ce, to zuwa ne ina magana da mutanenmu, amma ga larure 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 irin nasu, amma sun mana alkawarin za su zaɓe mu. Ku kuma matsayin ku na gwamnati ce, ni ba ni zan zo in gudanar da gwamnan jihar Edo, balanta ce zan iya ɗaukan musu alkawari. Ku ne za ku gudanar da wannan gwamnati. Don haka ga larure larurensu, aka rubuta waɗannan larure-larure da kuma matsayin abubuwan da gudunmawar da za su yi da abin da suke so gwamnati ta taimake su ta ba su kulawa. Nan take gwamna, deputy governor on behalf of governor, ya tashi ya alkawarin in Allah ya da waɗannan dukkanin abubuwa za a gudana. Wannan nasara ce wanda da can sai dai kawai alaƙa ta daban-daban, amma wannan wata gada ce wadda Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya samar da ita a tsakaninsu. Sannan baya da aka zo aka yi nasarar zaɓen nan kuma, sannan a baya akwai wato saɓani tsakanin ainihin su kansu mutanen namu. Kaga ana rigima kan shugabancin kasuwa, ana ganin wa'annan kasuwa an karɓe ta daga gurin wannan koko an ba wannan. Duk Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso duk izo ce, duk ku cire waɗannan abubuwa, ku zo mu haɗu, ku ɗauki kanku a matsayin wani abu ne ku dunkulallu, wani abu guda ɗaya. Idan kuna da rarrabuwa kai, gwamnati ba su samu damar ta kalle ku kallo na gaba ɗayan taimakon da ya kamata taimako ba. Aka yi nasarar wannan abin kafin a zo ranar zaɓen nan, sai da dukkanin mutanen mu na arewa suka haɗe kan suka yadda za su yi abu a dunkule. Wannan a gurin 'yan arewa nasara ce ba ƙanƙanuwa ba. Da ba su da damar da za su yi dangantaka direct da gwamna ko da gwamnati ko da wani abu da sauransu. Wannan abubuwan da aka yi ya sanya kai tsaye iza mana suna da channel da za su haɗu da gwamnati su wani abu. Sannan kuma daga cikin abubuwan da kusan ya fi kowanne daɗi da tasiri shine irin nasarar da 'yan arewa suke nema har ta fara samuwa. Don zuwa yanzu na kaga dai ragowar ƙarasa lokacin gwamna yake na ƙarasa lokacinsa, ba a rantsar da shi a farkon shi wannan zaɓen ma da aka yi masa ba. Amma daga jihar Edo ɗin nan, a kusan sate kunnan da suka wuce, kullum waya muke samu cewar don Allah dan Annabi a isar musu da godiyarsu gurin jagora Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, a gode masa. Yau ga shi daga baya, daga yin zaɓe, daga baya ga nasarar da aka samu ɗin nan, yau ga gwamnati ta turo an shigo kasuwanninsu, ana yi musu borehole borehole don a wadata su da ruwa, domin duk gurare ne waɗanda suke da buƙatar irin wannan abubuwa. An samar da hanya, an zo an karce hanya, an gyara ta inda za a iya shiga cikin kasuwanninsu a yi harkoki cikin kwanciyar hankali. Sannan an zo an samar da makarantun da 'ya'yayensu za su yi karatu, 'ya'yayen Fulani waɗanda galiba abin da aka shina kawai su fita su kiwo ne su yi abubuwar sansu, amma an samar. A yau kwana 2 nan da suka wuce, ɗaya daga cikin shugabannin ainihin al'ummomin gurin ya kira ni yake cewa an kawo musu set na kujeru. Ya faɗa min adadin, suna jin sun kai ko guda 60 da nawa ne. Ce yanzu kuma an sake kawo su, kuma sannan sun za an kawo musu malamai wanda za su ilimtar da yaransu. Duk fa wannan ba a shiga ma sabuwar gwamnatin da su suka taka gudunmawa ba a ƙarashin wannan abin da ake na wannan gwamnati. To kaga duk waɗannan nasarori ne. Sannan kuma abin da ake sa rai, mutanenmu na arewa community za su samu ƙarfan wakilci a cikin ita gwamnatin. Duk da gwamnan bai fito ya faɗa ƙarar me zai yi ba, amma muna kyakkyawan zaton yanayin yanda ya yaba da abin da aka yi masa, to babu shakka za a samu ƙarfan wakilci a cikin ita wannan gwamnati ta jihar Edo, saboda sakamakon gudunmawar da waɗannan al'umma suka bayar, 'yan arewacin Najeriya, da kuma gudunmawar da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso je ya haɗa kansu, ice ku yi wannan abin a dunkule. Dama abin da ya gaya musu, in dai za ku haɗa kai ku yi abin nan a dunkule, to ni ragowar aikin na nemo haƙoƙinku a cikin gwamnati, ku bar wannan abin a hannuna. Idan da alfarma ne kuke nema a zo a yi muku abu, to yanzu ku sani idan kuka haɗa kanku kuka zaɓi gwamnatin nan, to ba alfarma ce za a yi muku ba, hakkinku ne za a ba ku. Wanda kuma alhamdulillah gashi gwamna ya fara yin wannan abu.
Ka yi bayani akan nasarorin da musamman al'ummar arewa za su samu bayan samun nasarar zaɓen gwamnan jihar Edo, wato Godwin Obaseki. To shin shi akan kansa Sanata Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, wace irin nasara kake ganin shi ya samu ko kuma zai samu nan gaba sakamakon wannan nasara ta zaɓen gwamnan jihar Edo?
Alhamdulillah, farko dai kamar da faɗa, jam'iyya da ta ce je ka shiga cikin kwamiti ka ba da gudunmawa a kamfen, Idan ta ce je ka yi min aiki guda ɗaya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi ninka aikin nan, ya ninka, ya ninka, ya ninka shi, ya fi kashi 5 ko kuma zuwa kashi 10 ma sama da abin da ita jam'iyyar ma ta ce mata. Ita kuma jam'iyya ta ga wannan, ta yaba da wannan, ta kuma karɓi wannan, har ma ta ba da takardar da take nuna godiyarta da irin gudunmawar da ya taka rawa a wannan gurin. Wannan a gurinmu nasara ce. Na biyu, dukkanin shugabancin jam'iyya, mutane irin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso suna nan da yawa a cikin jam'iyyar PDP. Idan ma kana magana akan buƙata wacce aka yi a baya da wacce za a zo a yi a nan gaba, ba shi kaɗai yake da irin wani abubuwan ba. Amma dai samun mutum da kakuri wanda jam'iyya ta yi identifying ɗin gudunmawa da ya zo bayar up to zuwa yanzu, ba mu ga wanda jam'iyya take kallo da irin wannan daraja da kima irin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Sannan na biyu, shi kansa gwamna, waɗanda kamar inda aka shina a baya, yanayin neman dangantaka da sauransu takan iya sanyawa kaga kana da alaka da wannan, baka da alaka da wannan, watakila wanda yi haka. Amma wannan ya sa yanzu 100% idan za ka je ka ce da Godwin Obaseki ko Philip Shaibu, deputy governor kenan, in za ka ce su gaya maka mutum ɗaya tak apart from jam'iyya, shugabancin jam'iyya na ƙasa, wani mutum wanda ya zo ba su gudunmawa, abin da su gaya maka ainihin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Sannan shi kansa gwamna a gurin da yake magana yake cewa, reference yake yi lokacin da ya zo yake magana da mutane, yake cewa ice ga shugabanmu ya zo, addressing ɗin Injiniya Rabi'u Musa baya addressing a matsayin shugabansa yake addressing ɗinsa, yake cewa irin abin da ya yi a jihar Kano ya ba shi daraja da kima, ice irinsa ne fa na zo ne muku ko nake son ne muku, so ku zaɓin kun zaɓe ni, na yadda zan yi muku irin abin da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi wa al'ummar jihar Kano, ya ja masa ƙaunar 'yan jihar sa, ya ja masa ƙaunar al'ummar Najeriya, isa kuka dandazo yau saboda shi a wannan gurin. Kaga wannan nasara ce, wani abu ne wanda da mu ne muke faɗan nasarar, amma yau ga wani a waje a kudancin Najeriya ina faɗar irin wannan nasarar. Mu a gurinmu wannan nasara ce. Sannan kuma dukkanin shugabannin jam'iyya na wannan jiha da wannan yanki ta nuna a fili sun yi appreciating, sun kalli gudunmawar da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya basu, kuma sun yarda babu shakka sun ci koko ya goyi ko sun zame za mu ce ya ci, sun ci bashi koko ya sun ci bashin dai yana bin su bashi, kuma so suke ta kowane irin siga in Allah yadda siga su ma sun saka masa alherin da ya musu, su ma da irin nasu alherin da za su yi masa. Suna ta faɗar wannan, muna jin su akan wannan. Sannan kuma ba wai kawai 'yan arewa, nasara ta gaba da Injiniya Rabi'u Musa kuma sai samu shine da ya je garin nan, ni na san akwai mutumin da babban mutum ne a wannan jiha, a cikin tsarin sarautar jihar Benin shine mutum na huɗu a fada. Ya yanke shawarar ba yadda za a yi zaɓuwa shi gwamnan a kai, ba zai an dai samu saɓani mai ƙarfi. Amma a advance party da muka je na muka samu likin ɗin wannan abu, muka je ta kan dalilin wani, muka je muka yi magana da shi. Da farko cewa muka yi ma izo yi ƙoƙari zo mu zo gurin taron Injiniya Rabi'u Musa, sai ce to ai shi yanzu in ya je gurin taron ai za a gama kamar ya tashi da kan wancan alƙawarin nasa ne, a ƙyale shi. Shi dai ya yarda yana girmama Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, amma dai a yanzu shi dai yanke shawarar ba zai zaɓi wannan gwamna ba. Muna zuwa muka gaya wa jagora cewa to jagora, akwai matsala wacce ba kawai ta 'yan arewa ba, akwai ainihin jigajigan 'yan wannan jiha na Benin, kuma an yadda suna da tasiri. Shi wannan mutum Bambizuwa ake kiransa, sarautarsa kenan, kuma yana riƙe da matasa masu yawan gaske a cikin tsakiyar garin Benin, kuma mutum ne wanda yake hatta mutanenmu na arewa suna hutawa da shi, domin idan suka ji duk masu ƙananan sana'o'in nan da na dabbobi da waye da sauransu, duk gurin su yake ba su ji zauna, a nan suke zuwa su kwana, yana da ƙarfi. Amma wallahi da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso sai ya je ya zauna da shi, ya suka tattauna da shi, wallahi gudunmuwar da mutumin nan ya zo ya bayar ba kankanuwa ba ce. Ma'ana dai aka tashi da kan wancan saba da aka yi masa, ya zo ya ba da gudunmuwa. To a irin haka gurin irin tsohon gwamna Lucky Comedian suwaye ya ringa bin gurin manya-manyan mutane 'yan jihar yana magana su akan cewar a zo a ba kai yaƙin da ya dinga kai ka ce a jihar Kano za a yi wannan zaɓen.
Kuma wannan abin ya zama a fili a bayyane. Da haka mu a gurinmu duk waɗannan abubuwan wallahi nasarori ne. Tunda na tabbatar maka yanzu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso idan zai wani dalili zai sa zai shiga jihar Edo, to sai dai in a ɓoye shigarsa, amma zai samu gagarumar tarya wacce duk da kake tunani ta wuce nan gurin. Kuma ai mutane shaidu sun ga taron da aka yi da ana sauran 'yan kwanaki a yi wannan zaɓe din. To inda yau za a sannan ma fa ba a ma wasu ba su ma daɗa mayyazewa da wace gudunmuwa ne zai bayar ba. To yanzu wanda in ya zo ce zai je ba da wannan gudu zai shiga garin, na tabbatar babu shakka ɗan adam zai fito, za a yi dafifi a wani abu. Kuma daga wannan lokacin zuwa yanzu, wallahi na yi magana da mutane da yawa waɗanda ba maganar Edo suke ba, suna maganar gaba ɗaya kudu maso kudun Najeriya, za su yi volunteer ɗin kansu wallahi su yi aiki a kan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Ba wai don kawai wani a sun yadda mutum dai nagari wanda yake da kishi akan al'ummarsa, a yanzu dai su sun yi imanin ba su da sama da shi. Haka wannan duk nasarori ne wanda ba dan fitar da aka je aka yi irin waɗannan abubuwan ba, duk da watakila da ba za a san su ba, ko da akwai su din ba za su fito fili a san su ba. Kuma darajarsa ta bayyana domin an je an tura mutane garin nan, mun je mun tarar an tura mutane fiye da wata ɗaya, maza da mata, suna bi guri-guri, suna bi ainihin ana ta dasa yanayi irin na ko kabilanci ko wani abu ko magana ta addini da sauransu, ana ta yin wani abubuwan. Amma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya je a cikin kwanakinsa da ije yi wannan guda 4 ɗin nan gaba ɗaya ya sauke kowa da kan abin da ya zama na gangan ne. Kuma an tafi an yi amfani da kuɗaɗe na fitar hankali, amma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya wayar da kan al'umman nan, ya ba su wani ilimi na musamman wanda mu kanmu mun ɗamfari wasu ilimummuka daban wanda muna nan mun aje su ma a mala. Saboda haka an ba su kuɗi, sun karɓi kuɗin, sun ci kuma sun zaɓi ra'ayinsu. Wannan nasarori ne wallahi ga su nan da yawa kan wannan abubuwa.
Mun yi magana akan zaɓen jihar Edo, babu daɗewa kuma aka zo aka yi zaɓen jihar Ondo. To amma sakamakon zaɓe ya bambanta da yadda aka samu. A can jam'iyyar PDP ta samu nasara, yanzu kuma jam'iyyar APC ta samu nasara a zaɓen gwamnan jihar Ondo. Duk da an ga taro na tara mutane da kuka yi. To ranka ya daɗe, ba a ce waɗannan mutane da kuka tara kamar irin taro ne na mutane waɗanda ba su da ƙuri'un da za su je su kaɗa zaɓe ba, tunda ka ga sakamakon ya bambanta da wanda aka samu a wancan a baya?
To alhamdulillah, game da kashin shanin duk ɗan siyasa kullum akwai akan samu ɗan siyasa a kuma samu wato ɗan mukami. To Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ɗan siyasa ne. Duk ɗan siyasa ne, ɗan siyasa kullum yana fita ne ya ba da gudunmawarsa iya inda zai ba da gudunmawarsa. Sakamakon me za a samu, me abin zai kasance, to nan kuma wani abu ne na daban. Amma abin da ke so in tabbatar maka shine tabbas wannan taruka da gudunmuwa da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayar, mu a gurinmu ya yi tasiri kuma mun yi nasara. Domin inda duk al'ummar Arewa community suke zaɓe, babu akwatin da ba mu ci zaɓe ba. Mun ci zaɓe, mun ninka wani gurin ninkawa uku muke yi. Result ɗin yana nan, duk muna da shi, muna da record ɗinsa. In dai cikin garin da inda duk ɗan arewa kashi 80 ko 90 cikin 100 ke zaune ne, to sun zaɓi jam'iyyar PDP, kuma jam'iyyar PDP ta ci zaɓe a waɗannan akwatuna. Akwai factors da yawa waɗanda suka faru a cikin suka yi ainihin determine ɗin yanayin zaɓen da ya zama a na jihar Ondo. Akwai bambanci mai yawa tsakanin ainihin zaɓen Edo da zaɓen Ondo. Amma dai a gurguje, tunda babu lokaci din, shine farko dai su mutanen Ondo, wato jam'iyya kawai wani platform ne da suke amfani da shi, amma tasirinta a cikin zukatansu, mu'amalarsu ta community ɗinsu da tsarinsu da suke, sun fi fifita wannan abubuwan. Ma'ana dai suna yin tsarin gwamnati ta karɓa-karɓa tsakanin senatorial ɗinsu. Wannan ta yi tasiri. Senatorial nan guda uku duk da ake da su, ko ina a cikin da aka shigo wannan republic ɗin aka fara yin ta, ko ina sun yi gwamna. An dawo zagaye na biyu. Zagaye na biyu nan ɗan arewa ne i fara yi, ɗan arewacin Ondo shine fara yin gwamna. 'Yan kudancin Ondo da 'yan Ondo Central, kowa ina buƙatar wannan mulki shi kuma i faɗa gurinsa. Don haka Da aka zo mutanen kudancin Ondo, sai zama cewar suka gwammace su tattara ƙuri'arsu su bawa ɗan arewa, domin saura shekara 4 ya gama. In yi shekara 4 daga wannan arewa, ko da ka fito takara ma ba ma za a saurari ka ba daga arewacin Ondo. Abin da ya rage kawai da ɗan kudu da ɗan tsakiya. To su ne su mutanen ainihin kudu suna da sha'awar su yi alaƙa da mutanen arewaci, sai ga to su merging da su, su ba su ƙuri'u, notwithstanding sha'anin harkar party, kowa ya aji party, saboda suna da tsarin idan aka ba su, to su ma za su da musu da wani abubuwan. Wannan ta yi tasiri ba ƙanƙani ba a cikin harkar zaɓen jihar Ondo. Wannan yasa idan suka zaɓi, suka za su zaɓi ɗan takarar PDP wanda ke a Ondo Central, shekara 8 zai yi. Su kuma da su jiran shekara 8, gara su na shekara 4. Wannan ta yi tasiri a cikin al'amuran zaɓe. Sannan kuma kamar da aka shina, kamar da muka faɗa, abu ba muna yin raki ba ne akan abu, akan harkoki irin na wannan abu, amma dai an wato an amfani da ƙazantattun kuɗi, kuma an shiga ƙauyuka irin waɗanda ba su da wayewa, irin kamar abin da shafi abin da ya faru a jihar Edo. Wannan a karɓi kuɗin a zaɓi jam'iyyar. Sun shiga ƙauyuka, sun yi amfani da wasu tsari irin nasu. Amma dai wannan abin da na gaya maka na haɗa ƙuri'un nan kudu da arewa, to ta yi tasiri. Sannan shi gwamnan da yake kai, al'adarsu idan suka duk wanda ya karɓi yake yin mulki, to fahimtar mu tana nuna cewar yana ba da kulawa a district ɗinsa. Idan zai yi aiki guda biyar biyar a gwagware, to sai ka samu ya yi guda 25 ko 30 a district ɗinsa. Don haka shi gwamnan duk wasu ayyuka manya-manya ya tattaro su, ya kai su arewacin garin yayi. Don haka ya yi ƙoƙarin maintaining ɗin ƙuri'un wannan gurin. Sannan suna ganin idan suka ba shi ƙuri'a suka zaɓi, zai zo i ƙare musu wani aikin da bai ƙarasa musu ba. Alabashi idan ma mulkin nan ya tafi wani gurin, to shi kenan, ko ya daɗe bai da ba dai an musu wasu abubuwa wanda za su daɗe suna yin mu'amala da su. Kuma sannan kamar da gaya maka, a siyasa mu kullum a haka dama muke, jagoran mu kullum muke yi mana mu fito mu taka rawa mai gudunmawa ba tare da tsoro ko shakka ba. Amma nasara yaya take, ya take, wannan kuma mu bar mu mu bawa Allah.
A ƙarshe, Honorable Sanata Madugu Jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya cika shekaru 64 da haihuwa. Wani saƙo kake da shi gare shi da kuma al'umma, musamman Kwankwasawa?
To alhamdulillah, farko dai saƙonmu muna gode, mun gode wa Allah. Wannan shekaru da Allah ya bawa Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso masu albarka ne, masu alheri, domin ko babu komai al'umma ta amfana da waɗannan shekaru nasa ta ɓangarorin rayuwa daban-daban, wanda yake ba sai ma mun ta wasafa su ba. In ka zo ka kalli sha'anin harkar ilimi, ka zo ka kalli sha'anin harkar lafiya, ka zo ka kalli harkar samawa al'umma aiki, ka kalli harkar yanayin matasa da kulawa da su, kulawa da rayuwa ta mata da inganta rayuwa al'umma da su, kowa kuma wannan shekarun shekaru ne masu albarka, shekaru ne wanda al'umma ta amfana da su. Shi kuma muna ƙara roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara masa lafiya da ƙarfin zuciya da shaja'a da Allah ya bashi, da kuma abubuwan da muka tinkara a yanzu, wanda domin ba shi ne yake tinkarar neman shugabancin ƙasa ba, mu ne al'umma muke neman Ubangiji Allah ya taimake mu ya ba wannan bawan Allah damar ya samu shugabancin ƙasa nan, domin abubuwan da suke a ransa da waɗanda ya aiwatar muka gani, da wanda kuma suke a ɓoye a cikin zuciyarsa, da kuma yanayin da muke ciki na wannan ƙasa tamu. To wannan bawan Allah muna gani idan Allah ya bashi kuma ya riko da hannunsa, in Allah ya yarda za mu samu gagarumar nasara. Su kuma al'umma ya kamata mu isar da saƙon cewar farko dai duk abin da muke faɗa kan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, wallahi ba muna faɗa ba ne kawai don san ranmu, muna faɗa ne don wasu abubuwa waɗanda duk abin da muka faɗa a kansa za mu ce ga misali. To don haka mu yi wa kanmu karatun ta nutsu, mu tsaya mu kula, mu haɗa kanmu, mu ga abin da ya kamata. Ƙasar nan abin da take nema shine waye zai zo ya yi abin da zai taimaki ƙasar nan mu fita daga irin wannan yanayin da muke ciki. Ƙasar nan tana cikin yanayi wani iri maras daɗi. To amma muna roƙon Ubangiji Allah ya kuɓutar da mu daga wannan halin. Ubangiji Allah ya kadarta ta silar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso za mu samu wannan kuɓuta. To wannan ba ta samu ba sai mun zo mun haɗa kanmu, sai mun zo musamman mu Kwankwasawa waɗanda tambarinmu ya riga ya bayyana. To don haka do Allah da Annabi mu haɗa kanmu, Mu kauda dukkanin wasu ƙananan saɓanin fahimta. Abinda muke nema yanzu haɗin kai, mu da ƙarfafa jam'iyyar mu ta PDP wacce muke a cikinta, wadda insha Allah ita ce za ta kafa gwamnatin Najeriya, kuma ita za ta karɓi jihar Kano, wanda a baya can Allah ya shina, mun gode wa Allah, Allah ya taimake mu, mun ci zaɓen mu, amma wasu dalilai sun zo sun faru. Amma muna isar da sako cewar to fa mu sani cin zaɓe ko kai zaɓe ka samu rinjayen ƙuri'a yanzu fa kawai ba iya wannan abin ba ne. Ka tsaya ka zaɓa, ka kuma tabbatar ka tabbatar da nasararka da ka samu an tabbatar maka ita. Kuma shirin da muke da shi yanzu, wallahi ba mu da wani tsoro ko shakkar kowa. Kowa ya jajirce, kowa ya zama jarumin kansa. Ka tsaya ka ɗauka a ranka ba wanda zai kwatan maka haƙƙinka, kai za ka karɓo kanka haƙƙin kanka da kanka. Don haka mai shirin haɗa kai, mai shirin zaɓen jam'iyyar mu, ko mai shirin kare zaɓen mu, mai shirin kuma tabbatar da nasarar zaɓen mu. Kowa ya zage dantse a lungunsa, a chaptersa, a unguwarsa, a gidansa, ya tabbatar da ya tabbas zan fita da aziya zaɓi ƙuri'a, kuma in an zaɓi ƙuri'ar nan zan tsaya in kare ta, kuma zan bi ta duk inda zan bi ta a tabbatar da nasarar nan. Domin mun ga abubuwan nan da duk suka faru, babu irin yunkurin da ba a yi ba a jihar Edo a yi amfani da wannan damar, amma suka ce sun ki sun ji. To idan har mutanen Edo za su yi wani abu, babu abin da zai hana mu mutanen Kano da arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya mu kasa irin wannan abubuwan. A ainihin Kwankwasiya Reporters, wannan yanayi an fara shi kamar wasa, amma yau gashi an cika duniya din da babu inda saƙonku baya zuwa. To muna fatan Ubangiji Allah ya ƙara girmama ku, Allah ya ƙara haɓaka wannan gida. Ubangiji Allah ya sanya nasarar za a yi ta samu, nasarar da muke sa ran za mu tunkara 2003, Ubangiji Allah ya kadarta tare da mu da ku da yunƙurinku da wanda kowa yake gabatarwa za mu samu nasara. Allah ya riko da hannayenku, Allah ya ƙara kawo nasara da natija a wannan gida mai albarka.
Muna godiya, Honorable, da fatan idan muka ƙara gayyatar ka za ka samu damar amsa gayyatar mu. To masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Kwankwasiya Matakin Nasara. Ku tara a shiri na gaba domin tattaunawa da wani bakon namu.